A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To yanzu za mu shiga al-haqqul tabi'u ashar, haƙƙi na 17. Shine ya ce fa amma huququ ra'iyatika bis sultani, amma haƙoƙin ababan wanda kake kulawa da su. Ra'iyya shine kawai wanda yake ƙasanka, kan mai kiwo in an ce masa ra'i, mai kiwon kaman dabbobi. To ra'iyya wannan ana nufin jagora ne a gari, mutanen da haƙƙin kulawa da rayuwarsu da komai nasu an ɗora shi a hannunka. Shine ce ko da ko nan ƙasa ƙasa ne muka sauko, ko da headmaster makaranta ne, ko shugaba a aji, ko da sauransu, ko me, to sun zama ra'iyyarka. To shine ya ce fa anta alama annaka inna mastar'aitahum, kai ka sani cewa an baka wannan kiwon nasu ne, ko kuma ka zama mai kiwon su ne bi fadli quwwatika alaihim, saboda falala ta fikon ƙarfi da kake da shi a kansu. Ka fi su ƙarfi ta ko ina a abin da aka saka kiwon jama'a, to ka fi su ƙarfi a wannan fagen. To ka san haka cewa gaba ɗayansu ba daidai da kai, ka fi ƙarfinsu, shi yasa aka sa su suka Gomo ƙarƙashinka. Fa innahu kuma innama ahallahum mahallar ra'iyatika, kuma sannan ka sani ma ahallahum mahallar ra'iyatuka, abin da ya sanya su ya ajiye su a matsayin ra'iyatuka, abin kiwonka, shine ya ce du'ufuhum wa dhulluhum, shine rauninsu da kuma ƙasƙanci, ƙasa da kai suke. Ka gani, rauninsu da ƙasƙancinsu shine ya sa suka dawo ƙarƙashinka, suka zama ra'iyyarka. Fama aula min man kafaka du'ufuhu wa dhulluhu hatta sayyarahu laka ra'iyatun. Yace me yafi kamata ga wanda rauninsa da ƙasƙancinsa ya wadatar da kai har sai da ya mai da shi ƙasanka? Me ya kamata ka yi wa mutumin da rauninsa da ƙasƙancinsa shi kansa ya yadda yana ƙasa da kai? Kai yanzu me ya kamata kai masa? Sai ka duba ka gani. Kan misali ma kaga ana yawan gama mata rauni gare su ko? Ya ake duk abin da ya faru duk ake cewa Allah ya ce mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ko bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya sa sashin su da sashi, sai ya kaddara namiji shine sama da mace. In kaga mace a gida ta miƙe ta zaƙalƙale, ita bai ta yadda mijinta ya iko da ita ba, bata san kanta ba. Idan kuma kaga mutum a gida har wala ya saka wani gidan, sai abin da kuka ce ai ka je gida sai abin da hajiya ta ce, to shi ma bai san kansa ba. Ba ruwan Allah da wata hajiya ta ce. In an je lahira duk abin da ya caɓe a gidan nan kai Allah ya sani, kai ne mai kiwo. Yanzu dabbobi za su je su shiga gonar mutum su yi ɓanna, ka ce ina uwar garke take? Ai suna da uwar garke ko? Yawwa, sai ka ce laifin uwar garke ne. Da Allah yan sanda ne sai kama kai za a yi. To ka gani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To kamar haka misali abin da yake faruwa, idan mota ta yi samu matsala ko a kaɗa wani, da sun zo me yake ya za a ga kaɗe mutane? Wallahi laifin birki ne. Wajen birki za su je? Yawwa, kai da suka nan za su yi birki da kai, su ce ba da birki ba dama ka ce masa laifin birki ne, ko baka lura ba. Yawwa, me ya aka yi birki ya yi abin da ya yi, wa yake da iko da birki? Kaga ai kai ne ko? To wannan shine abin da ake nufi. In ka yadda ka zama mijin hajiya a gida ake abin da aka ga dama ko, to duk abin da ya faru dai laifinka ne, ba ruwan Allah. In ta fi ƙarfinka to nemo daidai da kai. Sai ka zo ka ce da ko iyayenku manyanku a zo a yi adalci. Wannan zamantakewar tamu hanyar lahira muka kama, kuma ga duka alamu akwai matsala. Ita tana ganin ba zan yi iko da ita, ni kuma ni Allah ya ɗora iko da ita. Saboda haka ya kamata ta je ta samu wanda take ganin ya cancanta ta zauna a ƙarƙashinsa. Ni ma Allah ya hore min da wacce za ta zauna a ƙarƙashina in ce mata yi kaza ki ta yi, bar kaza ta bari. Amma a yanda muke da ita a yanzu, hanyar da ta kama ba mai ɓullewa ba ce, baba da baba da sauran ƴan uwa. Ke haka ake? Ta ce eh haka suke. Ita wallahi ba a isa Ya za a ce irin baban ɗan Ladi shine zai ce mata abin da ya ce oke ce to ta shi ka fita ko baka lura ba. To kaga sai a sulhunta. Su ma suna hanta da arziki. Tunda ta fara gatsi ne a gaban iyayenta. Ko in an da gida kila ta mamari ba baban ɗan Ladin ma kila ta ce me yasa ya je ya gaya wa iyayenta ko? To sai a sulhunta. Amma ba na ce wai za a yi sakin aure ba ne ba. An lura? Kar a ce na ba da fatawa. Wannan ina faɗan abin da Allah ne malamai kuma suka fitar. Ba fatawa ce ba zai da ba da ma yake fitarwa ba. Wannan karatu ne muke karanta abin da yake faruwa. Wanda yake a ƙasa har abada shine a wanda Allah ya ajiye, kamar na ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa ko ma faddala la ba'dhum 'ala ba'd ko haka haka. Yanzu kamar ita wannan baiwan Allah da ake a haka, in ta gana ma tana iya sakin kanta. Ko musamman a ce gidanta ne, wane ne ɗinta, kamar yadda ake cewa an ka yarda duk soyayyar da take tsakaninka da mace ta gina gida ta ce maka wai ka zo ka zauna a gidanta da sauransu da sauransu ko? To in ke wasa ranar saki in ta zo kulle kayan za ta turo maka waje, tunda ita ai ba Khadija ba ce ko? Ita kaɗai ce duk duniya ta yi wannan. To duk garin Makka yanzu a Najeriya gidan waye fi na kowa? To bari ita duk Makka lokacin ba gida irin nata. Tun masu kuɗi ba da ya iya gina gidan da sai da Khadija ta gina. Amma ta ce da ni da gidan da dukiyata, ta ce kai mai sara ta shiga je ka gaya mutanen Makka gaba ɗaya kai shela. Na kyautar da ni da komai na ga Muhammadu Rasulullah. Zan na Muhammad ai sai nan ai komai na Muhammad ba wannan ba. In yau kaga dama canza ni da wata ka kata nan gidan, zai yi annabi haka? To amma ita har ga Allah haka ta yi manzon Allah. Kuma baka lura ba, har ga Allah ta ba shi komai, suka ce a'a ai ya mata kulumboto. Ko wai kulumboto ya mata irin abin da muka faɗa a baya. Ba haka ba ne ba, akwai abin da ta sani daga ubangijinta da daɗewa ba an daɗe ana ta neman ta yadda ta aure wani ba ta ƙi yadda, ko ta ce tana jira har suka dinga ta mata sharurruka kala kala, ba zawara ce aka ƙirƙirar mata ƴaƴa na ƙarya da miji na ƙarya da wane ne da wane ne ka cokaf. Wata rana akwai ƴan matan Makka, akwai wata rana ta musamman da suke amfani da ita, suna yin abin da ake kira a ƙauyuka ana kira ranar albidi ko a kira ranar a ce wani kuma su ce tashe, yau ne za a yi tashe ko akwai wani abu da ake haka kawai rana ɗaya a ƙauye in kaka dai sai a sa wata rana sai a yi wani abu duk garin za a yi ranar burge
Kamar tuwon sankaci haka.
yau irin ta wani sun kace da ake ko yawwa.
Ɗan waken lafiya ake.
To duk da irin wa'annan abubuwan da ɓangarori ko ina da irin nasu. To ma ƴan matan Makka suna da irin wannan abin da suke a garin Makka su ma duk shekara. Ina jin kamar ma ko cikin Rajab ne suke yin sa. To wata rana an haɗu ana yi, sai wani bawan Allah ya wuce ta gaban su, ya zo zai wuce sai ya tsaya daga gefe. Kyakkyawan bawan Allah ne, amma dai ga dukkan alamu ya fi kama da mala'ika Jibril salamullahi alaihi. To amma dai ya tsaya ne ya musu bayani, ya ce ya ku ƴan matan garin Makka, ina muku son barka da raya wannan rana taku da kuka riƙe ta ƙyam, kuma ina muku bishara da wani matashi, wani saurayi da zai bayyana a garin nan naku. Me kaza ya kawo siffofi, ya ce kar ku yadda ya je wani waje ya auro wata a cikin ku ta rage ta ga ta same shi, ko baka raba. Sai suka ebi tsakuwa, oh da Allah mu mana kauce ka ba mu waje, ka san ƴan mata suna zaman gan nan nasu ko kila su ce ko suna tunanin kai ya ce ma shi ne, sai aka ce ya bar wajen. Sai da aka ji ta kame tana wajen ta zaune. Da suka je sai gama suka ce, ya ta ce musu abin da kuka bai dace ba, kuma ni ina nan riƙe da wannan magana da wannan bawan Allah, kuma zan zuba duk matasan garin nan ido, kuma zan ta jira har sai na ga wannan da ya faɗa ɗin nan, ni kuwa zan ta jira har sai na ga wannan da wannan bawan Allah ya mana bayani. Haka kawai kun san shi ne? Kun taɓa ganin sa? Kuma ya zo mana da bishara, maimakon mu yi masa goma ta arziki, abincin da muka girka ma ai kamata ya aje a zuba masa ko mu kai masa ya sassa mana albarka. To mun zuga shi kun jajjefe shi kun kore shi ko? To abin da kuka yi ba daidai ba ne ba. To amma ka sun kore wa kansu me? Alherin sun kore wa kansu, ita fa kaga da bata yi ba sai ya zama ita ce ta samu wannan. To kuma sai da kai ta zaman jiran wannan wanda wannan bawan Allah ya masa bishara a ranar wannan bikin san kace kace ko?
To shikenan, mu san su Laraba ya suke kira, ko ranar albidi, ko ranar tashe, yawwa, ko ranar, akwai wata ranar da suke kira a yankin Zaria su kuma, ko zauga suke cewa, irin in kamar yanzu ɗin nan gab da damuna an za ta faɗi gonakin tumatirai, ko in aka yi ruwan farko to ya daɗa kowa ya sallama, kowa ya je ya ibi na kowa. Kuma yanzu kowa so yake in ma an iba, amma ba iba ba yanzu sassariya zai ya share gonarsa. Su nan ana ruwan farko to washe gari za ga dan mata an fita daji ɗiban tumaturori a zo a yi ta yankawa. Don an zo ina jin ko a wannan satin ne ko wanda in ya zagayo sai a yi wata rana da ake kiranta miya ne da zaka ji duk gari kamshin miya kawai ake soyawa, miyoyi ake. To irin wannan ranar ce dai da 'yan mata suke yi. Mala'ika, to kan na ce mala'ika Jibril, wani bawan Allah, iz dala alaihin rajul, ko bari in faɗa haka irin yadda aka yi na iz dala alaihin rajul, ko to sai musu bishara ce, ya ku wannan 'yan mata na garin Maka, ina muku bishara da wani bawan Allah, wani matashi mai siffa kaza, mai hali kaza zai zo. Wata a cikin ta tabbata da cewa ta auri wannan bawan Allah, kuma ta tabbata da cewa ta masa karamcin da ya kamata, kamar irin wanda kuka karrama wannan rana, ta karrama shi kamar yadda kuke karrama wannan rana, ta yi masa tanadi kamar yadda take wannan rana tanadi. Sai da aka yi gudun daga nan ta riƙe ta ci gaba da wannan tanadin, kuma ta zo aka yi haka. Me ya kawo wannan magana? Mutum kai ya zama mijin hajiya ko yawwa, ita ce ta jawo. In ka saki ya to kaga duk da wannan matsayin na sai da Khadija, amma da manzon Allah ya zo ta ce shi ke iko da komai nata, sai abin da ya ci da ita, kuma ta aikata a aikace. To duk falalaki, duk kimanki, in dai kina so ki, in dai kin cika baiwa Allah, to a ganki mai ladabi ga mijinki. In ya ajiye miki kara ba kya tsallakawa, ko? Amma in aka zo aka zuga ki, lalacan namiji ba dan goyo ba ne, ko? To ake goyo bala'o'i kala kala, ko? In baki goyo mijinki ba, to kya goya abubuwa yawwa bayan ki tafi da su lahi na kuma jiya ta samu Allah ya kiyaye mu. To shine, to sai ke cewa fa menene ya fi cancanta gare ka akan mutumin da rauninsa da ƙasƙancinsa ya isan maka ya mai da shi ƙasanka, kai kuma sai ka kula ko wasayyara hukumaka alaihi nafizan, ya mai da hukuncinka a kansa zartacce, duk abin da kace kawai yayi. Wasayyara hukumaka alaihi nafizan, ya mai da hukuncinka zartacce ne, da ka ce kaza an yi. Yanzu misali ɗan rudun da aka yi a Sokoto, ba lokaci guda gwamna ya tsaya ya ce saboda la'akari da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kuma haƙoƙin al'umma da abin da yake faruwa kaina yake da musulmin da ba musulmi ba, da dabbobin garin da komai, saboda haka mun dakatar da shige da fici. Kaga shine kuma mataki na farko na samar da tsaro, ta ina matsala take bullowa a gani, ko? Sai ya ce ya sa wannan dokar. Me ya aka yi wannan dokar kuma ta zartu? Saboda kowa duk wanda yake so ta ƙasa da shi yake. Ba na ga ma maganar da ita masarauta ta fara yi ba, daga fadar gwamnatin jiha aka ce ba a yarda da wannan abu ba, amma aka ce an wa masarauta raddi. Ita masarauta ta yi Allah wa dai, ita kuma fadar gwamnati sai ta yi tabbatar da abin da aka yi, ta ce ya yi, kuma daga yanzu ma duk wanda ya daɗa zagin annabi a kashe ke shi. Kamar da haka na ji an ce an lura. To kaga wannan kenan. Me da sarki da waye da waye duk suna ƙasan gwamna, ko? Amma malakar gwamna, idan abin kuma ba gwamna ba ne, inda unguwa ce ko wani ward ne, ko? Kaga ciyaman ɗin yankin za a yi magana, shine zai faɗi me za a yi, saboda yanzu a ƙarƙashin sa yake. Illa iyaka dai zai sanar da gwamnatin da duk da shi da su a ƙarƙashin gwamnati suke. Haka in mamlakar sarauta ce, masarauta ce abin ya shafa, a masarauta za mu yi kaza. To duk wanda suke ƙarƙashin wannan masarautar duk ganin su gaba ɗaya, in sarki ya tashi zai sa. To jama'a, yan nan duk ina mana kwatance ne ga wa'yancin in sun imani da Allah da manzon Allah. Yanzu mu fa a cikin mu, mu fa da muke batun mun yi imani da Allah da manzon Allah, za a baka wakilcin yan uwa a gari sai ka zaɓi wasu ka aje wasu, ya yi daidai? Kaga bai daidai ba. To kuma in mutum ya haka, wayewa kansa ya cuta, ko? To ka kamar irin wa'annan kenan, haƙƙin wa'anda suke ƙarƙashin ka, to ga yanda ya kamata ya zama, kuma ba su ne za su rinƙa juya ka ba. Ka lura? A ce sai abin da suka ce shi za a yi, a nasu mashawara ne. Inda har ka cancanta daman ya zama gana gaba gare su, ai zai zama ka ɗare su. An ce abin da babbai hango yana daga zaune, ko yaro ko ya miƙe ko ya hau tudu ba zai gano ba, tun dai babba babba ne, to har abada a haka yake. Shi yasa ma duk abin da suka ce sai a yi kawai, sai a shiru. Da me da me aka tattauna? Da kaza da kaza kaza muka tattauna. Ce to kaza da aka ce ya kamata a ajiye shi a ɗau kaza.
Kaza da aka ce ya kamata a ajiye shi a ɗau kaza ne ko? Sai ne ce a kar maka Allah, ai kaza ba zai yiwu ba. Yanzu waye babba kenan? Na'am?
Wanda ya magana.
Ko ya zama babba ko kuma ya babbake. Ɗayan biyu. Ko ya zama babba ko kuma ya babbake. Yawwa. In dai an riga an yi magana aka ajiye ta a gaban babban, to ai shi babban Allah ne ya mai da shi babba, kuma daidai wannan lokacin za a gwada muku babba ɗin ne inda ya cancanta babban. Wannan kujerar girman da yake a kanta za a haska masa duk yanda ya kamata a yi. Kaza da kaza kuka ce eh to shikenan. Inda zaɓi zai ce to yanzu jama'ar da ai kaza yanzu in an yi shi aƙibarsa za ta iya kasancewa kaza da kaza. In kuma kaza muka ɗauka muka yi yanzu aƙibarsa shi kuma ta zama kaza. Yanzu a cikin biyun wanne ko gani a ya kama kalla ina ga wannan ɗin zai ɗan bugo ce to shikenan mu yi wannan ɗin. Wannan zai mai ajiye shi zuwa gaba. Za a ba da zaɓi. Amma da abin da ya ce wannan kaza ya kamata a yi a bar kaza. To kamata ya duk wanda a ciki ya ja da wancan ya ci kaza ɗin can za a yi. Kamata ya ku tashi ku janye shi gefe kuma da shi waje. In mai shan lemo ne ku sai masa lemo doguwar kwalba kan ya gama shan ya kun gama zaman ku. Inda zai ja muku da kana an daɗe ana irin wannan abun a gaban su malam Turi sai mutum ya yi magana sai wani kaza ko akwai hanyar tattaki ba da manta an je masauki lokacin ma da bam ɗin nan ne ko ya tashi. An je masauki malam Turi ya yana tsatsara wani magana sai wani sarki rashin kunya ya jefa malam Turo ta magana. To akwai Sidi Mustapha Potiskum a wajen. Aka yi sa'a masu kafa masaukai akwai wata gwafa ba su gama ita ba su gama ta. Sidi Mustapha ya ɗauko gwafa ya biyo shi ya ce dan malam Turo za ka ce ya ce kaza ka ce kaza. Kada da yau da za suka riƙe shi haka ya dawo. Shi ya bar wajen tsagal tsagal. Za ka suke su ba su zan babba ba. Ka gani ko? To yau korar dai nan. Kaga? To mu kuma yanzu ne mu ce masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To irin wannan kenan. To ba a cewa in dai babba babba ne a ce in ka ce za ka shiga gaban to ka ɗauki matsayin sa kenan. To wala yastansiruhu haka yake la yamna'u ko la yamtana'u ko la yamtana'u minka bi izzatin wala quwwa. Wanda hukuncinsa ɗin ne ya zama a hukuncinka a kansa ya zartu. La yamtana'u minka kuma ba zai iya hannuwa ga barinka ba. Ma'ana duk sanda ka ga dama in kamo shi ka ce aje a yi in kaza ne ba mai hanawa ba zai hannu ba bi izzatin saboda izza yana da izza babba ne shi wala quwwa ko kuma yana da wani ƙarfi. In ka ga dama har yana ƙasan ka duk da wannan abin ka tabbata cewa yanzu tunda aka ce kai ne sama da shi fa an san duk abin da ka ga dama za ka iya masa duk izzarsa duk kuma ƙarfinsa ba zai iya hannuwa ga
An ka ne da na ga duk.
eh da anka eh nan an eh haka nan la yumta na uminka nan an ka ya sama ko to nan ma an ka din ya kawo ka gani ko. To amma da anka da minka daman duk tana akwai ka'idoji na karatun huruful ma'ani. To in ana yin ta za a gani duk da anka da minka za ka ga shi yasa na ɗauko wannan ma. Yanzu in mun kammala wannan ɗin akwai inda wannan irin wannan ne wannan babun ne. To muka gwama da wannan shine kaga irin naka zai zama yayi kama haka. To shine ce ba zai iya hannuwa an ka gabanin ka ko minka da minka da anka duk ɗaya an lura? Yawwa to ni ma minka ɗin ne. To ya ce wala yastansiruhu fi ma ta'azamahu minka illa billahi. Kuma ba zai samu mai bashi taimako ba daga cikin abin da ta'azamahu ya girmama shi din minka gabarin kariya. Nan ma an kai ƙara ce ma ka gani to nan kuma minka ya ce illa billahi sai ga Allah. Wannan ana kwatanta mana ne su mahukunta. Yanzu misali lokacin da su Buhari suka tsara su kawo Sayir hari, duk halin da suka bi sai suka ga sun je sun kai ga Sayir ɗin ko ba su kai ba? Sai da ba babban mutum ba ne? Babban mutum ne. Bai da magoya baya mabiya su ma sun tabbata. Abin da ya faru a wajen sun tabbata duk ƙasan ma ba iwashi. Ba wanda za a kai hari a kashe mutanen da aka kashe kan aje wajensa. Duk ƙasar nan irin malam Zakzaki. Ba wanda ake fansarsa da jini da komai irinsa. Amma duk da haka shugaban ƙasa sai da ya sa aka kai gare shi. Wannan magana ita ce take tabbata a nan. Ka gani ko? La yantasaru fi ma ta'azamahu minka. Ba zai zamo ya samu gudunmawa ba da abin da ake girmama shi ko ya girmama shi da ya gare ka. Ka gani ko? Illa billah. Sai daga Allah madaukakin sarki. Kawai Allah ne. Yanzu misali lokacin da aka kawo tsirari, wa'anda suka bugo waya lokacin da komai ya haɗu ɗin nan, ina jin kamar nan turanci ne na ma da ake magana nan ko?
Yake cewa to yanzu me yake buƙata? Sai da ya ce addu'a muke buƙata, ba mu buƙata komai sai addu'a. An lura? To kaga ta wannan ba mai ba shi taimako daga abin da yake ba shi girma din daga wannan sharrin naka da ka kullo in ba dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki ba. To kuma mun ga abin da Allah ta'ala yayi wa sayyid daga sharrin azzaluman mahukunta, duk tsananin ƙarfin nasa da sauran duk da suka yi. Amma yanzu inda sun wa kansu adalci sun ɗabbaka wannan cewa shi ma yana da haƙƙi a kansu irin haƙƙin da kowa yake da shi a ƙasar nan. Inda sun yadda sun karɓi wannan ɗin, shi ma yana da haƙƙi, mu ma muna da haƙƙi a kansu. Kuma inda aka saurari kowa a yi magana, mu ma duk muna da wannan haƙƙi, sai yana da wannan haƙƙi. In suna da buƙata suna iya sa waje a zo a zauna a yi magana. Lokacin da suke wannan balbalin, ai wannan koyarwa ce da suka yi su Malam Turi. Yace a je a tambayi wa'annan sojojin mana aji me yake tafi da su, me ya kawo su. Wannan abin ya tafi wajen su ai. Ai ba wani abu ya riƙe yana harbin su ko wani abu ko. Sai ke je ina kwamandan na kuma yake tafi da ku ko zo kuke kashe bayan Allah. Amma da yake haukan suka zo ya gani suke ta abin da sai ga dama. A gani? Ta kuma aka saba duk lokacin da suka zo ko lokacin Abacha sai zo kamu ai. Sun ajiye komai za su yi, shi ma tun wannan lokacin sun tsara masaka. Amma sai da cewa yayi ai tambaye su me yake tafi da su. Suka ce sun zo bincike ne. Suka zo suka yi ta lalime lalime a nan falo da sauransu, suka gama zakuɗe zakuɗe. Suka ce za su shiga gida. Ce a ai mu gidanmu yana da ƙa'ida. Mata ne a ciki ko kuma maza ne. Dole aka je aka samu mata. Ko baka lura ba? To irin wannan ne wasu sai su ga kaman ko ana iko da su. Me ikon Allah ne. Ai an gaya muku dokar Allah ne akan ku da mu ko haka ya kamata a yi in dai ba hauka za a yi ba. To suka je suka samu mata, mata sai shiga gida sai ya gama bincike suka fito. Sannan kuma suka ce suna da buƙatar za su tafi da su. Ya ce to ku ce kun zo dai kamu ne. An lura? To da za a motsa wani abu me ya ce? Kawai a ƴan uwa su yi haƙuri za mu je. Sun zo da mota sai ce a ba sai mun hauta ku bai. Ce madadin ƴan uwa za mu tafi da Malam Turi, madadin ƴan dangi na jini za mu tafi da ƙanina gashi nan Malam Badamasi. Kuma haka aka ƴan uwa sai kuka suka yi ta yi aka yi ta yi. To yanzu nan ba Allah wanda yake da tsari da al'umma mai masu biyayya, shi za a zo a yi wa hauka? In dai mutum ba mahaukaci ba ne daman. To kaga suka zo suka yi ta haukan su saboda suna da iko, sun san cewa a ƙarƙashin su ake, su ne da iko da ƙasa ko. To Allah kuma alhamdulillah ya isar mana yayi abin da ya kuma yana ci gaba da abubuwan da yake yi. To sai yake cewa a birrahmati wal hiyata, haka ne? Wal anati, ta ɓangaren rahama da hiyata da kiyayewa, wal anati da kuma kulawa. An lura duk daga Allah ta'ala ta zame shi, amma ba daga gare ka ba. Wa ma aulaka idza arabta ma ataka Allahu min fadl, me fi cancanta gare ka in dai ka san idza arabta, in ka san ma ataka Allahu min fadlin, abin da Allah ya baka na falala, hadhihi ita wannan ta wannan min fadli hadhihi izza, falala wannan izza wal quwwa da ƙarfi allati qaharta biha, wadda karin jaya da ita. An lura an takuna lillahi shakira, me ya dada ka da ƙasa? An takuna lillahi, kamar nan muka ce wa ma aulaka an takuna lillahi shakiran, menene ya dada ka da ƙasa, me ka rasa idan ka gode wa Allah? Idza arabta ma a'taka illahu, in ka san wannan abin da Allah ya baka min fadli hadhihi al-izza wal quwwa, akan falala wannan izza da quwwa da ya baka, me kai hasara in ka gode wa Allah? To tambaya a nan, godiya Allah ya ce alhamdulillah. Na'am, in an baka ni'ima, gode mai ni'ima shine kai mai da ita, kai aikin da wanda ya ma ni'iman yake so. To shine a nan ayi adalci kan kowa da kowa. To shine godiya Allah ga dukkanin shugaba da Allah ya dora shi akan al'umma. Me ka rasa in Allah ya baka shugabancin al'umma, in ka tsaya abin nan, in kai adalci, in kai masa adalci, me asara ga a ciki ko? To amma sai ya zamo mutum Allah ya bashi kuwa, sai ya zamo yayi wa Allah butulci. Butulcin kuma gashi shine inda yake kawa cewa an takuna lillahi shakiran.
Wa man shakara Allah, ko wanda ya gode wa Allah, a atahu fi ma an'ama alai, zai ƙara masa akan ni'imar da ya masa. A atahu, a gani ko yake cewa la in shakartum la azidannakum, ko? To nan shine a atahu fi ma an'ama alai, zai ƙara masa ni'ima kan ni'imar da ya masa ni'ima. Yace wala quwwata illa billahi, ko? To shine. To bari mu maimaita ko mu ƙara? Yawwa, a maimaita saboda yana da faɗi. Na wancan ɗin da na ce da zan ƙara mana wanda ya kawo, kuma ƙarin bayanin nasa ya dace da a ce yawwa nasa ɗin haƙun. To bari mu ɗauki haƙun ra'iyyatuka bi sultani, shine an ta'alama annahum saru ra'iyyataka. Kaga wannan ƙari ne ko? Kasance su sun zama ra'iyyatuka, abin kulawa ka, lidha bihim, saboda lidha bihim. An lura? Wancan kuma abin nan ahallahum mahallar ra'iyyati laka, me du'ufuhum wa dhulluhum, shine ya mai da su. To shi kuma wannan me sai kawo mana bambanci, yake cewa sun zama ra'iyyarka ne saboda abin nan du'ufihim, ƙarancin ƙarfinsu, rauninsu, wa quwwatika, da kuma kai kuma kana da ƙarfi a kansu. Fa yajibu an ta'adila fihim. Allah na magana daga wajen, to ya zama maka wajibi kai adalci a cikin su, kai adalci a cikin su, ba za ka zama ka ban. Yanzu misali kaman da kiristocin Najeriya da musulmi duk ƙarƙashin wa ake? Ba shugaban ƙasa ba? To me yasa an wani abu ya faru ta ya rinƙa mana wani irin abu, kuma ana cewa shugaban ƙasar ma musulmi ne? To amma me yasa ko da ɓangaren wanda ba musulmi ba su ne ba su da gaskiya, sai a ce musulmin ne ba su da gaskiya? Idan kuma abin da ya kamata a tsaya a yi daidai da daidai ne, sai a bututtuke a ce musulmin kaza kaza kaza. An lura? Ina fatan an gane da irin wannan. To wannan fa mu ba mu ake cuta ba, shi wanda ya zama shugaban kansa yake cuta, inda ya gane kansa yake cuta, ba Allah ba, ba mu da yake yi wa abin da yake yi mana ba. Kamar abin da ake yi malam Zakzaki a matsayin mu na duk 'yan Najeriya, ka san su mutanen Najeriya da yake suna da ɗan rangwamen tunani, musamman dai su musulmi. Kaga a Sokoto, lokacin da al'ummar Sokoto suka dirawa 'yan uwa, me ya kamata gwamna ya yi? Ya hukunci daidai da daidai. To amma tunda iyayen gidanmu mu suka fi tsana, iyayen gidansu can Amerika da Isra'ila, shi ma da ya tashi sai ya fi goyon bayan wa'anda suka fi ɗan so, su ma ɗan so ne, tunda sun yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, su ma ba a san su, amma dai mu aka fi ƙi. To shi ma gwamna tunda iyayen gidansu muka fi ƙi, mu suka ƙi, suka ƙi ƙi, sai ya goyi da bayan wa'anda ake so, mu kuma duk da mu ne da gaskiya aka haɗa aka murƙushe mu, aka yi mana abin da ya ga dama. To yanzu Allah sai ya gwada musu aya, da musulmi kuma da kirista, musulmin nan kuma da shi'an da waye gaba ɗaya, su kuma ka cokaf kafiran duniya sun mai ƙin musulmi, sun fi ɗan san kiristoci. Ɗan so ne shi ma, kamar yadda bambancin da yake shi'a da sunna. To haka musulmi da kirista, shi ma Yahuda ɗan so ne. Yanzu ka duba Falastinu, ai da musulmi ne da kiristoci aka haɗa ake tarabka. Me laifin? Tun wancan abin da muka gani Annabi Isa ɗin nan, kaga ai ya haɗa biyu da ya zo ko. To tun wannan wa'ancan da suka yi tawayen dai, su yanzu zuriyar su ce masu wannan kashe-kashen ɗin, suke kashe na Isa, su kashe na Annabi Muhammad ɗin, ko baka lura? To ɗan so ne shi ma nan abin da ya faru a Sokoto, sai ya zamo aka rufawa musulmin, saboda me? Su kafirai suka fi ƙi, su kuma kirista su aka fi ɗan ƙi. An lura? Saboda haka sai aka ɗan goyi da bayan su. To dai abin ne da kuma dai abin ya girma da yawa, sai ga kai kuma da shi kansa kafircin yanzu na duniya ai rauni yake, ko ai ba gaba yake ba. Kuma su ma akwai inda za a ce musu ku bai a hankali, su ce to. An lura? Sai ce to, sai ya zama sun maza sun taka. An ce wani ɗan uwa ta rana lokacin da sai suka aka kai su sai Indiya, wani jami'in tsaro ne ya zo ya ja wani ɗan uwa, ya je ya nuna masa wasu wani kayan su na nuna nuna, ya ce zo ka ga haɗarin malamin ku, zo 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 in nuna maka. Sai ya je yake gwada masa, ya ce duba ka gani, duba duba. Ina masa wasu in gaske ne, wacce ka gani sojojin Iran ne, ga na Hezbollah na su kuma wancan su yan Hezbollah, wancan yan Iran ne. A wata na'ura ce ya gwada masa, sun yi sojojin Iran sun yi radin America, sojojin Isra'ila sun yi radin ai Hezbollah sun yi radin Isra'ila. Suna wonin ga America da Isra'ila duk abin da ya shafi wannan bawan Allah, suka ba su notice. Ya ce ai wannan mintunan da ya faɗa, ai ba da nasan aka gaggawa cewa eh ai maza a da shi Najeriya ba.
Ya ce wannan abin ne kana gani gani an yi arranging ɗin America nan, nan an yi arranging ɗin Isra'ila, kuma an ba su lokaci. Duk abin da ya faru. Ka duba ka gani ba. Ya ce to wannan shine haɗarin malamin ku, ba zai taɓu ba a duniya. An lura? To kaga suna da abin da suke jin tsoro su ma kenan. To saboda haka ba a san ila su ma an musu magana ta sama ce ku fata ka a hankali, amma Prophet Muhammad ba ce eh ai kuma haka muke. Ai duk wannan abu muke. To amma su al'ummar musulmi mafi yawa tunda an riga an ruɗe ba a ganiya. Yanzu inda abin abu buge musulman Sokoto ne. To Isra'ilan dai again ba san kiristocin take ba, tunda sun san sun fi kusa da mu. Latajidanna ashaddan nasu adawatan lil ladina amanul Yahuda wallazina ashraku, da wanda suka gwama suna tare da Yahuda, suna tare kuma da ɓangaren da suke. In kiristoci ne, in sun yi shirka suna tare da musulmi, suna tare da Yahuda, suna tare da masihiya, suna tare da Yahuda. In musulmi ne suna tare da musulmi, suna tare da Yahudawan wa'ancan ƴan tawayen Annabi Musa. An lura? To sai in su ka gane ko wala tajidana aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Su ne suka fi kusa da wa'anda suka yi imani, mu'minai kenan. To wannan kenan abin da yake faruwa. To saboda haka su ma kiristoci in abin aka da musulmi din Najeriya, Isra'ila ba ƙyale su za ta yi ba. Tunda yanzu ai ya kamata su ga au abin au gashi nan a America, a yankin Gaza, musulmi ne ahli sunna ba shi a koda da kiristoci, su ne ake wannan ragargazar. Su ne ake wannan ragargazar. Musulmi ne ahli sunna tsagwaran su. Ga gani ko da kuma kiristoci su ake ta kashewa kullum ba dare ba rana. Ka gani ko? Amma su suka damu da al'amarin su? Wanda suka musulman da suka waye suka ga me duniya take tafa a ciki. To wannan shine abin da ake taɗi. To ka zama kaya adalci fihim a cikin su, wata kuna lahum kuma kalwalidul wahidi wa abin nan menene rahimi. A cikin su ka zama kamar mahaifi mai jin kai. Walidin rahimi bai bambanta ƴaƴansa. To shugaba haka ake so ya zama a cikin wanda yake shugabanta, kalwalidin rahimi. Ka gani ko? Wa tugfira, haka ne ko wa tagfira lahum jahalahum, kuma ka rinka kauda kai daga jahilcin su. Jahilci a nan shine abin da ake nufi wauta. Wauta. Wauta kaman ko mutum ya ma ya jahilci doka, kaman yanzu abin da aka yi a Sokoto. Kaga ai akwai abin da ya shafi wauta ko da kuma jahilci na rashin me ya kamata a yi ko. To amma wannan kaga ya shafi shari'a ne na Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu abin da aka zo a ƙa'ida da aka yi kashe wannan baiwan Allah da ya su ƙyale ta, ƴan uwanta su ɗauki jikin, ba sai sun lalata komai a jikinta ba yanda ma za a gane ko. To sai ya zama su bar ta haka, sai aka ƙona, sai aka yi mata musula aka ƙona ko. To kaga wannan laifi ne a musulunci ko. To yanzu misali shi wanda yake da iko da musulmi a wannan lokacin, yanzu hukuncinsa ne me ya kamata ya yi wa su wa'annan? In zai gana ma suka ce sun yadda an kashe laifin da ta yi, kuma shi kenan abin da Prophet Muhammad ya ce a mata kenan dama, amma a biya mu diyyar lalata mata jiki da aka yi, suna da fursa. Yanzu gwamna sai ya ce su wa'annan da suka yi wauta su biya, tunda a ƙarƙashinsa suke. To gafarar da zai musu a nan ɗin, maimakon su su biya, shi sai ya ɗauki nauyin ya biya masa, tun da garinsa ne kuma talakawansa ne suka yi kaza kaza, kuma akwai dukiya a jihan aiko ba babu ba, sai ya ɗauka sai ya biya. In malamai sun ce hakan ya kamata a yi. An lura? In kuma ba ma za a fita take a ce ai ita ta jawo kanta, ba zai yi ba. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba kin mutane ya sa ya ɗaube ku ku kasa musu adalci. A'a, akwai musu adalci, shi yafi kusa da takawa da tsoron Allah. To saboda haka dan tana kirista kuma ta yi wannan abun ga manzon Allah, to kar a ƙi mata adalci. Me adalci? A yi mata kisa irin wanda Annabi Muhammad yake aiki, ya ce a rinƙa yi wa ko a fagen yaƙi ko na makamancin haka. Duk akwai ƙa'idojin yaƙi ai ko. To a yi mata wannan, duk a yi mata wannan adalcin, kada a zama a ce kawai bari a yi abin da aka ga dama. To yanzu an tashi daga koyarwa Annabi Muhammad kuma daɗa. To wannan dai ka ganin nuni ne ko. Wala tu'ajilhum kuma bil uquba, kakai gaggautan in sun ma jahilci, kakai musu gaggawa yin uquba. Kuma wannan ai yana faruwa ko da ma ta ɓangaren su 'yan siyasa. Yanzu daga farko shi kafin ya ci, ai ba duka suke son sa ba. Haka lokacin da zai maimaita ko, kaga ba duk gaba ɗaya ne ake son sa ba, sai ya ci. Yanzu ya zama shugaban su a gaba ɗaya. Duk izzarsu da buwa su cewa ba a isa ya zama shugaba ba, bai isa ya zama gwamna ba, ko bai isa ya zama kaza ba, sai ya zama. To yanzu shi kuma ana nema da ya gare shi ya musu afuwa ta wannan rashin sanin. Ko yanzu manzon Allah da aka jajjefe shi, Allah ya turo mala'ika ya tambaye shi me yake so a masa, ya ce Allahumma menene, Allahumma da qaumi ko innahum la ya'lamun, ba su san ba ne. To su ma ba su san cewa in ka ci zaka kyautata musu ba, sai ya zama sai ka kyautata ka saka musu abuwa ce kai Allah da muka ce ma ba san sa. Yanzu dubu shugaban ƙasar Nijar ko, kaga ai ba san sa ake ba da ya ce ana ta kaza kaza an masa burdiya, amma yana hawa da yayi wasu abubuwa da daman gaske sai aka da ana ka ashe shi na ƙwarai din ma muka ce to kaga irin waɗannan abubuwa kau da kai daga jahilcin su ra'iyyarka kenan. Wa tashkurallah, ka gode ya Allah kuma alama ataka akan abin da ya baka min alquwwati alaihim, na daga ƙarfi a gare su. To wannan shine dan ziyada wanda daidai da ta wani littafin mun yi wannan ne tunda na ga kila wasu suna bin karatun a wani wajen, kawai ne ce ki dalla nan ba risalatul huquqi bace. To bambancin musafi ne. Yanzu in muka samu wani musafi shi kuma zaka ƙara samun ƙari kila akan irin wayannan abubuwa. To dai yanzu mun yi ruwa bi duk mutum duk wanda ya ji mun yi Hafsu mun yi warshi ko ya buƙatar sahifa ga kuma wannan da muke da ita. To shi gina ta'alama annaka inna mastar aitahum, kai kasancewa ka zama mai kiwon su bi fadli quwwatika alaihi, saboda fificin ƙarfin da kake da shi akan su. Fa innahu domin innama ahallahum, inda lamarin yake a inna ma ahallahum, inna ɗin nan daban da ka sani, ma ahallahum mahallar ra'iyati laka, abin da ya mai da su ƙarƙashin iko a gare ka, du'fuhum, raunin su, wa dhulluhum, da kuma ƙasƙancin su. Fama aula man kafaka du'fuhu wa dhilluhu, wanda rauninsa da ƙasƙancin sa ya isar maka, ka gane, hatta sayyarahu laka ra'iya, har ya mai da shi abin kiwo a wajenka. Fama aula, me ya kamata kai maza? An lura? An lura wannan fasarar ne? Muka kammala gaba sannan muka dawo baya. Ta ƙadim yawwa, fama aula, me ya kamata kai musu? Me ya kamata kai musu? Shine kai musu a adalci. Ka gani ko? To sai ce wasayyara hukumaka alaihi nafiza, kuma ya mai da hukuncin ka zartacce a kansa. Fama aula, wani irin hukunci ya kamata kai musu? An lura? Fama aula ɗin nan tana biye da mu. La yamtana minka bi izzatin wala quwwa, ba zai iya kuma hannuwa a gare ka ba duk izzarsa, wala quwwa, balantane kuma ƙarfi. Duk izza shine ba shi kaɗai yake ba, yana da jama'a. Quwwa kuma yana da ƙarfi. Ka lura? To da izza da ƙarfinsa ba za su wadatar da shi gabarinka ba. Fama aula, me ya kamata kai masa? An lura? Ta biyo mu a baya. Wala yustansaru fi ma ta'azamuhu, ba zai kuma samu tallabi ba ga abin da ya girmama shi minka gabarinka, illa billahi, sai daga Allah. Fama aula, me ya kamata? Kaga su kansu za su iya cewa in fa nema sai dai Allah, ko za ka ji a zalimi yana cewa in nema ba abin da za a yi, in suna iya cewa sai dai Allah ɗin. Kamar yadda wannan mutumin ya ce mun zalunci Malam Abdul Jabbar, muna jira Allah ya saka masa ɗin, kuma za mu ci gaba da zaluntarsa, muna jira mu ga abin da Allah zai kai. Kaga ashe ya san da Allah ko? To ya ci gaba da jira, mu ma muna jira. Kulan taziru inna ma kum minal muntazirina. To shine to yake cewa me ya kamata kai masa wanda ka san haka yake a kai, in duk abin da ya ga dama, abin da ya mai da shi babba ba zai kare shi ga barinka ba, sai dai Allah ya kare shi. An lura? Abin da ya mai da kamar su sai babba, kira yake a dawo abu Allah, al'umma suka amsa masa ƙarƙashin haka. Abin da kuke faɗa a gare shi duk ƙarya ne, sharurruka ne kuke masa ko? To kuma duk wannan abubuwan da kuke ganin ya taru bai iya hana ku yi masa. Yanzu ba gashi fita ake so a yi ya tafi neman magani ba, sun ƙi su ƙyale shi, kuma an yi muzaharorin, an yi, an yi, sun ƙi su yi. An lura?
To mazaharori da ake wazifa ce, tunatarwa ce, ba tilasti ba ne ba, tunatarwa ne. Ana tunata musu haƙƙin Allah ne fa da yake kansu, kuma suna da haƙƙi da kanmu mu tunatar da su da rubuce-rubuce da mazaharori da wane ne. Me ya buƙatar ku? Gwamnati ta ƙyale wannan ɗan tahalikin, yana da haƙƙi kamar kowa ya tafi ya nemo magani. Ita ta raunata shi, ita ya kamata a ce ta kai shi ta ɗauki nauyi. To shi zai je, ita ta raunata shi, shi zai ɗauki nauyin kansa da kuɗin jirgi da kuɗin magani da komai. Amma kuma duk da haka ta hana shi. Me mata ta kawo laifin? Babu. To haka za ta yi ta zama akwai haɗari ba. Mu ka ta ja mana, Allah ya sani mu mun bata ko idan abin zai zo, tabbas Allah zai yi abin da zai yi, Allah zai yi abin da zai yi. Amma ta gefen almajiran sai tunatar da azzalumai muke su kiyaye kansu. Allah bai abu ƙarfin su ba. Lahira fa ba fa wasa bace ba. Sannan bai wanda zai gaba daga cikin su, daga waƙiyar Zariya zuwa yau, inda dama su yi magana da wani wanda ya gaba a cikin su. Yanzu mu ba daga wanda suka gaba daga cikin mu da aka kashe daga waƙiyar Zariya, daga cikin mu wasu da dama sun yi magana da wasu ko kuma sun ba mu shawarwari da yadda ya kamata mu rayu. To su ma in suna magana da wasu da suke gaba daga cikin su, su yi magana da wasu jiya suka cimma lahira. Mu na mu sun ce mu tabbata a yadda muke, su ma sun ce mu su dage su ta kashe yan shi'a. Ba na jin wani zai iya zuwa ya gaya wani a cikin su ko. Wata rana wani bawan Allah ya je Abuja, aka kai shi wajen wani soja, ya faɗi, Allah ya mai da gabansa dogo, ya zama tarin kaya a gabansa, gabansa azzakarinsa ya zama tarin kaya a gabansa, yana ta fitar da wani irin abu kamar irin ƙaton macijin nan. To shi wannan ɗan uwansa ya zama aka yi, to aka yi sa'a za a kira shi ne mai magani, ya je ya same daman kuma suna hulɗa. Shi ce masa, yalla bai, me ya faru haka? Ce wallahi tun da muka je Zaria, bari in ce tun da suka je, tun da ba ni ba ne ko, ce tun da suka je Zaria suka yi mata yan shi'a fyaɗe, shikenan gabansa ya zama haka, kullun ƙara girma yake, ba wani wando da zai sa ya zauna a ciki. Ko baka lura ba? Yanzu ba su ga aya ba, wani ya kamata ya ƙara yi. To irin wa'annan ne kawai namu tunatarwa ne. Kuma muna nan yanda muke almajiran malam Zakzaki yana nan kuma shugabanmu, kuma ko mutuwar da suke ai kisan da suke ma sun ga ba sa raba mu da shi ko mutuka haɗa haka malam Turi ya gaya mana. To mu muna nan daram daƙam, kuma abin da muke ta fata ga Allah kenan yayi mana liɗibi da ya gare mu, ba dan mu ba, ya bar mu tare da wannan bawan Allah, mu ci arziki, mu ba arziki inda yake. Ko ba lura ba? Mu ci arziki, mu bar arziki inda yake. Ba a iya cinye arzikin malam Zakzaki, dai ka ci gaba shi nan inda yake. Ko baka lura ba? Wasu ma su zo su ci. To su ma so muke su zo su ci arziki a zaliman mahukunta. Ka gani ko? To wannan kenan. In sun ƙyale sai ya shakata, to sun yi arziki. Amma lallai suka ci gaba da abin da suke, to haka ƙasa za ta yi ta zama a rikice, a ruɗe, a lalace. To shine to yake ce mana illa billahi bir rahama, sai daga gefen Allah ta'ala in ya ga dama da jin kan Allah, wa hiyatsa da kiyayewa ta Allah, wal anat da sa ido na Allah. Yanzu kuma duk wannan abin shine yake kare da malam Zakzaki daga kai wannan abin. Ba wani ni a waje na ba wanda ya kamata in kwatanta da shi in ba irin malam Zakzaki din ba, tunda shine ake hankoro da ƙarfin mulkin, an mamaye masa, an daren masa, ya shiga cikin su din, yana hannun su. Kawai rahama Allah da hiyatsa ta Allah da anat na Allah ita ce kawai take tsare da sayyid da mazowa shi duka har almajiransa mu ɗin gaba ɗaya. Rahama ta Allah ce da hiyatsa da anat na Allah ta'ala yake tsira, amma inda ba dan haka ba sai wani maganar ba wannan ba. To shine to sai yake cewa fama aula, me ya dada ka da ƙasa, an ta kuna lillahi shakiran, ka zama ka gode wa Allah. Shine muka ce me godiyan Allah? Shine yayi adalci ga waɗanda suka zama ƙarƙashinsa, yana kulawa da al'amarinsu. Wa man shakara Allah, wanda ya gode wa Allah, la in shakartum ko ya ce a atahu fi ma an'ama alai, zai azadahu ko zadahu fi ma an'ama alai, la in shakartum la azidannakum. To ce duk wanda ya gode Allah, Allah kuma zai ƙara masa ni'ima kan ni'ima. Ka gani ko? Duk wanda ya adalci, to Allah zai ƙara masa ni'ima kan ni'ima. Yanzu wannan abin da ake a ciki a Najeriya, menene zai ɗaɗa Buhari da ƙasa dan ya fito ya faɗi gaskiya dangane da abin da yake faruwa da gane da abin da ya shafi sai mu aje waccan babban magana ce ma.
Yanzu kamar jihar Kano abin da yake faruwa, tunda kowa ya gane ƙarya ake yi Malam Abdul Jabbar. Ganduje me ya rasa in ya fito ce shi ba ruwan zama da wannan abu? In dai da izini na ne, ba da izinin malaman maja kuke tsare da wannan malamin a gidan kurkuku ba, daga yau ya kwana gida. Ya ce in ji ni Ganduje, saboda ni ban ga amfanin abin da kuke masa ba. Ai shi ma malami ne irin kowa, shi ma ɗan jihar Kano ne, shi ma kaza kaza. Kuma abin da kuke har yanzu wata nawa kun kasa zuwa ku kare kanku. To ni dai ba ruwana. Me ya asara da Allah da Annabi in yi wannan adalci? To kuma sannan kai kanka ba za ka ga ya adalci ba. Kai kanka a ranka sai ka ce to lalle wannan mutumin yana da hankali kenan. An lura girma zai ƙara samu. Kuma ƙila ma ta dalilin wannan in yayi, duk wanda ya tsaya takara a ce to lalle wannan dai zai iya irin ta uban gidansa, ya kamata a ce kanawa sun zaɓe shi ko? To amma aka san haka. Ka gani ko? To sai yake cewa wala quwwata illa billah. Amma duk wani abu da Imam Zainul Abidin yake faɗa, ya ce to ba mu da ƙarfin aikatawa, ba mu da ƙarfin tsere da kanmu daga hakan illa billah, sai daga Allah. To Allah ta'ala ya dafa mana alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, rayuwar mu ta zama yanda Allah yake so, Allah kuma ya taimaki sayyid.